Kawai dama. Bari in tafi da shi a haka. In akwai wani abin suna ta ko idan ina ruku sai dai na yanka. Eh? Misali in na danna nan na zaga sai ne ruku. Bari in je.
Gafara, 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 gafara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Babba ɗaya a nan, babba ɗaya a nan.
Aha. Wayo Allah na. Aha. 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 Wayo Allah na. Aha.
Ila, taimaka mun, ba ni gurin nan.
At this juncture, I have the pleasure and privilege to invite the one and only, the one and only prince, the one and only technocrat, the one and only politician, the one and only governor of Kano State, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, who just made the history by restoring the lost glory of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf. His Excellency will now stand before this august gathering and present to the Highness the letter of reappointment that confirms His Highness as the 16th Emir of Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi II.
Sorry, Arise TV.
Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya. Allah ya ƙara tsare mana mai girma gwamna ya ci gaba da yin ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara mai martaba sarki.
Ba wancan na gaba. Isa, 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 karɓi ka saka mai.
Allah ya tsare mai martaba sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya Domin ya ci gaba da taya mai martaba mai girma gwamna riƙe al'ummar jihar Kano ta kowane ɓangare.
Saka mai da. Je ka sa mai.
At this point, His Excellency will deliver a very short speech, and thereafter he will hand over the appointment letter to His Highness, the 16th Emir of Kano. History is just in the making. Alhamdulillah, Alhamdulillah. This is my most happiest moment in my life. Thank you very much.
Sorry.
The son of Alhaji Yusuf, the son of Galadiman Of Sarkin Kano Dabo. Your Excellency, Your Excellency, Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Da Allah kai haƙuri, da Allah.
Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State,
In kai haka wallahi za ka fita. Sai ba maka kasuwa, ka gaya masa.
Aminu Abdulsalam Gwarzo,
Gwamna yana magana kana maka magana.
Who also serves as the Honorable Commissioner in charge of local government and chieftaincy affairs, Kano State. Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Alhaji Ismaila Falgore, and of course, our able honorable members of the State Assembly here present, members of the National Assembly here present, the Chief of Staff, Secretary to the State Government, Head of Service, Honorable Commissioners, Special Advisors and Heads of Extra Ministerial Agencies here present, Your Highness, our Reverend Father, our respected Father, the Emir of the people, Your Highness, Alhaji Sanusi Ahmad Sanusi Lamido II. Members of the Kano State Emirate Council, of course, our respected kingmakers here present, district heads, heads of security agencies, distinguished ladies and gentlemen, gentlemen of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. As I stand before you
Jabir, ka riƙe mun abin nan da
today, the 24th of May, 2024, which is equivalent to the 16th of Zulqa'dah, 1445 after the Hijrah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I feel highly delighted. I feel happy. And we give glory to Allah subhanahu wa ta'ala for sparing our lives to see the history of today's event. Today, as I stand before you, I'm going to present a letter of reinstatement to the Emir of Kano, Alhaji Sanusi Lamido Aminu Sanusi. Yesterday, we all gathered here at the Government House. We had series of meetings with the kingmakers. We had Extensive discussion with the Speaker and of course the House leaders. We also had time to sit with all the heads of the security agencies in the state. At the end of the day, we all sat down in the chamber where I received the bill that repealed the former law. And we signed a new law revealing all the appointments of the former emirs, as well as all the district heads and other appointments done by the previous administration. We did that out of our conviction and belief that this gentleman was victimized in 2019. We all had a feeling that we have to bring back what is due to the good people of the state. And by that, Alhamdulillah, we are giving glory to Allah subhanahu wa ta'ala. And the MC has said the bill was signed into law around 5:30. There was no any problem. Once a bill is signed into law, it has become a law. And nobody can change.
Alhamdulillah, insha Allah, ya Allah, insha Allah.
Let me seize this opportunity to most humbly thank Mr. Speaker, as well as all the honorable members for your doggedness, for your commitment, for your respect for the rule of law. What you did in the last few days is a testimony of your interest for the welfare of the good people of the state. I don't want to say much because we have said all that we were supposed to say yesterday. We will continue to talk. So let me, at this material time, congratulate our Emir, His Royal Highness Sanusi Lamido Aminu Sanusi, CON, popularly known as Muhammadu Sanusi II.
Saka maka da alkhairi.
Let me say that by the powers conferred on me by the Kano State Emirate Council of Chiefs Amendment, Appointment and Disposition Law of 1984, and in consonance with the Kano Emirate Council's Repeal Law 2024, and supported by the recommendations of the Kano Emirate Council Kingmakers who are here with us, I, Governor Abba K. Yusuf of Kano State,
Rike mun da Allah minti ɗaya.
Singular pleasure to confirm the appointment of Sanusi Lamido Aminu Sanusi as the Emir of Kano and the head of Kano Emirate Council.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Your Highness, On behalf of the good people of the state, we humbly congratulate you. Let me say that your reappointment to the coveted throne of Malam Ibrahim Dabo was guided by our collective and careful judgment about your competence, credibility, proven intellect, and your popularity, not only in Kano State or Nigeria, but across the world. We are optimistic that you will, by the grace of Allah, at this trying period of the Emirate, deploy your wealth of experience, intellect, and reach to provide the required visionary and purposeful leadership required to reunite and rebuild this very respected and revered institution. As you ascend to the throne of Kano Emirate Council for the second time, the scope and the horizon of expectations has broadened, and it is therefore our prayer that in your new position, Almighty Allah subhanahu wa ta'ala will use it with the power of His grace to counsel and move the Kano Emirate and indeed Kano State towards more prosperity, unity, enduring peace, and sustainable development. I urge you, Your Highness, to be guided in all your conduct by the principle and tenets of Islamic teachings, as you are very well known. And I call upon you to use your position to unite all the adherents of the house of Malam Ibrahim Dabo, and also bring harmony and understanding among all the Islamic sects within the Emirate and within the entire 44 local government areas of the state. Your Highness, as we take up this responsibility, we pray Allah subhanahu wa ta'ala to continue to guide you and also protect you. May He make the task of steering the affairs of the Kano Emirate Council easy and successful. Please, Your Highness, accept the assurances of my esteemed regards and best wishes at all the time. Congratulations once more. Allah ya taimake
Oya, drag am, drag am, quick, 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 quick.
Emir of Kano, Muhammadu Sanusi II, to receive the reinstatement
Of office.
Reappointment letter, restoration letter. Is a letter that made the history of Kano.
Dole ne mun tashi.
And His Excellency is going to address in a few minutes in Hausa language. Mai girma gwamna zai jawabi da Hausa bayan miƙa wannan takarda ta kama aiki ga
Hello? Dan gyara, hello? Dan gyara, Galadima zai dan wuce. Hello? Hello? Na? Na? Ai live nake yi da wayar wallahi. Kuma sai da aka saita mun wallahi.
24 ga watan Mayu na 2024, wanda ya daidai da 16 watan Zulƙa'ida 1417.
Wanda har na ga wasu sarakuna wanda ba ma daga jihar Kano suke ba, daga jiya har sun samu labari saboda ƙauna da suke wa al'ummar jihar Kano. Yau sun zo domin taya al'ummar jihar Kano murna da wannan abin da muka yi a wannan lokaci. A yau cikin ikon Allah, kuma bisa irin namijin ƙoƙari wanda 'yan majalisar jiha a ƙarƙashin kakakin majalisa Right Honorable Ismail Jibrin Falgore suka jajirce, suka zauna kwana 3 suna tattaunawa a kan yin gyara bisa wata tsohuwar doka wacce aka shigo mana ita jihar Kano
Daina yawan ambatan sunana, ni ka ga na kauce.
Wannan tsohuwar doka da nake magana a kanta ta lalata mana tsarin masarautar jihar, ta kashe mana martabar masarauta, ta yi ƙoƙarin raba kawunan al'ummar jihar Kano. Haka ta zalunci waɗanda ta zalunta.
Sorry.
Wannan doka tun da aka yi ta muke Allah wadai da ita, kuma muka yi alkawari in Allah ya ba mu iko sai mun zauna sai mun duba ta. Mun ɗau lokaci ne ba wai don ba za mu ba ko ba wai don muna tsoro ba. A kan ƙa'ida, bin ƙa'ida ba ma tsoron kowa. Matuƙar mun san abin da muka yi shi ne daidai. Mun ɗau lokaci ne saboda mai dogon nazari, mu ba da dama duk wanda yake da hannu a ciki ya yi mana bayani yadda ya kamata ya mana. Mu samu hujjoji cikakku a hannunmu ta yadda kamar abin da muka yi jiya yau in muka yi shi, babu wani mahaluki da zai iya fitowa ya ce yana ƙalubalantar walau a kotu walau a wajen jama'a. Shi ne kawai dalili. Kuma alhamdulillah mun samu duk hujjojin da muka samu a cikin wata 11 nan. Abin da 'yan majalisa suka yi shi ne abin da yake daidai. Ƙwato wanda aka cuta haƙƙi. Wannan doka da aka yi ta baya, dukkan mutumin jihar Kano mai kishin jihar Kano yana Allah wadai. Right Honorable Speaker, masu girma 'yan majalisunmu, muna gode muku, muna yi muku fatan
Allah maimaita maka gwamnati.
A jiya mun zauna 'yan majalisar sarki masu naɗin sarki, mun zauna da shugabanci na majalisar jiha, mun zauna da shugabannin hukumomin tsaro. Dukkanin mu abin da muka yarda da shi shine wannan doka ta yi daidai kuma ta karɓu a wajen al'ummar jihar Kano.
Mun yarda da ita. Mun yarda da ita, mai girma gwamna.
Ita doka irin wannan idan aka yi ta, gwamna yana da dama ya ɗauki tsawon wata 3 tana hannunsa. Wata 3 doka tana hannun gwamna. Sai sanda ya ga dama ya sa. Amma wannan doka, saboda muhimmancinta da sanin abin da al'ummar jihar Kano suke so kenan, da kuma ƙoƙarinmu na cika alkawari da muka yi, ko awa 2 da kawo mun bata ban karanta. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun sa hannu a wannan doka ƙarfe 5 da 'yan mintuna. Kuma sanda na saka, duk gidajen rediyo da talabijin live aka yi shi, babu wani koyi-koyi, live aka yi. Asali mutane da yawa daga Abuja da Lagos, wanda ya bugo min daga London ya ce ya gani live. To da haka babu wani abu ina sa hannu, na ce da speaker, "Ɗaga mun gurin da na sa hannu da komi." Ya ɗaga mun, na juyo agogo na ce, "'Yan jarida ku ɗauka ƙarfe nawa na sa hannu." Da yawa, da yawa daga cikin 'yan jarida ba su gane me dabara ta na yin wannan abu. Ina kallon wani yana yin ɗan su wasu da wani. Mai gwamna yake nufi don me zai tsaya mana gobe? Na ce zan maka bayani a zuciya. Abin da ya sa na nuna wurin da na sa hannu kuma na nuna agogo, saboda na san waɗannan azzaluman mutanen makirai za su iya zuwa su yi makirci, ko su ce sun dakatar, ko su wani abu na munafurci. Shi yasa na kafa wannan hoton. Ilai kuwa kuna jin abin da ya faru ƙarfe 2n dare, wai sun ba da injunction. Kun taɓa jin an yi doka ko 'yan majalisar tarayya ko sanatoci ko 'yan majalisar jiha su zauna kwana 3 kamar yadda kundin tsarin mulkin
No, I'm still here. I'm still here.
Suna tattaunawa, ba wanda ya zo ce musu a'a, su gama komi.
Baba, wasu ne suke da shigo
su sa hannu.
Sai haƙuri, wani hakimi.
Clerk ya tabbatar ya buga.
Shi haka.
Su yarda speaker ya sa hannu, ko Senate President, ko speaker na House of Rep ko Assembly. Shi ke nan wani ya zo ya ce wai wannan abin bai yi ba, ba dai a Najeriya. Saboda sallar Juma'a. Saboda haka mun sa
Ya haƙuri sa.
Cire maka nake yi, in bashi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Cire ma nake fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ina cire ma ne saboda ka samu ka ji daɗi.
Sun je sun yi magana.
Nan kuna wannan ɗinmu, wannan ina kare masa.
Alƙalin ma da ya ba da odar yana Amerika. Wai ta na'urar kwamfuta wai aka hasko shi. Yana Amerika, ya ba mu nan, mu ya ba mu oda.
Kuma irin waɗannan abubuwa sai na gabatar da shi a gaban taro na gwamnoni na Najeriya domin mu daƙile irin wannan abin da ake.
Gaskiya ne.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon, ya sa mana tunanin mu yi abin da muka. Saboda haka ina so in kira ga al'ummar jihar Kano, musamman su 'yan majalisar wanda suka yi abin da doka ta ce, cewa su kwantar da hankalinsu, dokar su Allah da tana nan.
Yardar Allah.
In kuma akwai lauyan da zai ce mana ba daidai ba ne, mu ma namu lauyan za su zo a zuwa faɗa. Kuma abin da baka gani ba, ba ka da takarda, sama ce haka ne, ina takardar? Ko a nan akwai wanda aka ce ya ga takarda, ko akwai takarda da haka ba doka ta ba ku dama kun yi abin da ya kamata. Doka ta ba wa gwamna dama ya yi abin da ya kamata. Doka ta zauna a jihar Kano daram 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 daram. Muna gode wa
Masu ce ne kuma ji kar ku fasa zancen baiwa ya kasuwa kuɗin sa ido, ya kasuwa kuɗin sa ido da haushi in ka je da haushi.
Jiya na fita na je tarurruka, amma abin sha'awa yadda al'ummar jihar Kano suke fitowa suna tururuwa. Motar gwamna ma daga mai sa hannu ya sa albarka sai masu abubuwa wanda yake nuna ƙauna. Wannan yana nuna mana wannan abin da muka yi cikin ikon Allah shi ne daidai, kuma al'ummar jihar Kano sun karɓe shi. Idan al'ummar jihar Kano suka karɓa, to kowa ma ya tafi da zai tafi. Ba wanda ya zaɓe mu sai al'ummar jihar Kano. Muna gode wa al'ummar jihar Kano. A jawabina na yi wa mai martaba murna, kuma gaba ɗaya mu a maimakon gwamnati da al'ummar jihar Kano mun masa marhaba.
Allah ya saka mana.
Mun yi masa addu'a. Kuma abin da nake so mutane su sani, dan na karanta jiya wani yana magana. Wannan abin da muka yi ba fa sabon abu ba ne. Sa muka yi mun rushe wancan doka tsohuwa, mun dawo da wancan wacce aka san ta iyaye da kakanni.
Shi ne kawai.
Me matsala a nan? Idan ka rushe doka, to duk wanda abin ya shafa ya tafi.
Wannan haka yake. Wallahi.
Haka kuma in ka dawo da
Sai kana yin haƙuri, wannan hannun naka aiki muke yi.
to duk wanda abin ya shafa ya dawo.
Aiki da waya ga masu aiki nan.
To ni wasa nake yi.
Kana kai dalla ka gaya mun magana.
Aminu Sanusi a matsayin sabon sarki.
Na? To da na ce
Sabon sarki zan
Kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bar
Wallahi ya dawo kansa. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutane
Kana babba dai girma ya kamata ka ji a kanka.
Su daina rudar da kansu. Kujerarsa ce, kuma ko da zai tafi, ai ba ta ƙofar da ake fitar da sarakuna ya fita ba, ko ta nan ya fita, ta wata ƙofa ya fita. Wannan ƙofar da ya fita, ai tarihin masarautar Kano bai yarda cewa ka fita ta wannan ƙofa ka fita wa kenan, bai yarda ba, shi sa ya dawo.
Gaskiya kana zalunta ta wallahi.
Kar ka dame ni, kar ka dame ni. Wallahi, I will tell the security to take you out from here. Alhali ƙyale shi wallahi.
Yanzu ranka ya daɗe, dan na ce kawai ya dinga wasa da hannunsa, yana wasa da hannunsa, sai abin ya zama
I will just give you instructions to take you out.
Zai zo lokacin da al'umma shi ma suke son sa. Amma zai samu matsala. Amma wannan matsalar ta ɗan lokaci ne. Ba a taɓa yi ba a Kano kamar haka. Amma wannan maganar da bayan Allah sarakunan na wancan lokaci suka faɗa, wannan sarki in ya tafi zai samu damuwa, al'umma za su damu damuwa, amma zai dawo gidansa ya hau karagarsa.
Da yardar Allah, da yardar Allah, ƙwarai kuwa. Alhamdulillah.
Wannan sarki, wannan bawan Allah shi ne Sunusi Lamido. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, a ci gaba da yin addu'a.
Ka duba yanda yake, ba yadda zan yi ne, magana nake masa ma zagi na yake nema, so yake sa ya ci mutunci na. Na yi masa magana, so yake ci mutunci na.
Allah ya ƙara kawo arziki da wadata jihar. A rana irin ta yau Juma'a, idan Allah ya yarda in muka gama wannan taro, masu girma hakimai, masu girma 'yan majalisa, ciyamomi na ƙananan hukumomi, sorry, da duk wanda ya kamata, muna kira gare ku, ku zauna. Tun da muka tafi 2019, yau cikin ikon Allah, sarkin mu adali, sarki mai ilimin addini, sarki mai ilimin boko, yau zai sake zuwa wannan masallacin Juma'a na Government House, zai hau mambari, zai mana huɗuba, kuma zai leading ɗinmu za mu yi sallar Juma'a. Tun da ya tafi an yi.
Dama a nan ya fara a 2014.
In muku ta singam yana nan gurin. Na ce tun da ya tafi an yi. To yau za a yi. Mai martaba limami yau zai leading ɗinmu a gidan gwamnatin su sallar. Kuma abin da aka tsara shi ne da zai je masallacin Juma'a na cikin gari yadda ya saba. Na ce masallacin Juma'a cikin gari wannan naka ne, ka saba. Muna son a yi mana afuwa. Wannan albarkar ɗumbin jama'a da za su zo taronka yau, muna son ta ta zo Government House in Allah ya yarda. Shi yasa kuka ga yau a nan za a yi sallah. In an yi sallah, zai koma masaukinsa da 'yan majalisarsa, za a ci gaba da gudanar da harka ta sarauta yadda ya kamata. Daga ƙarshe akwai tsarin yadda in Allah ya yarda zai koma ya shiga gidansa da ya bari ta ƙofar da ba a san da ita. Ina so na yi amfani da wannan dama, 'yan majalisar sarki, masu naɗin sarki, da sauran 'yan majalisar sarki, da hakimai, da fadawa kansu, muna gode muku ƙwarai da gaske saboda halarci da kuka nuna. Duk wanda ya zo wannan guri ɗan halal ne, wanda yake haifaffe, ya haifu a cikin gida na daraja. So da haka muna gode muku, muna kira gare ku, ku ci gaba da bawa mai martaba haɗin kai ta yadda zai haɗa kawunan ku, ya haɗa kawunan malamanmu da 'yan kasuwarmu, ya ƙara bujiro da hanyoyi da za mu gyara tarbiyyar, ko za mu ci gaba da ba mu matasa tarbiyya.
Zai ci gaba, ku ci gaba da masa addu'a yadda zai ci gaba da tallafa wa talakawa, musamman gajiyayyu, wanda ala kulli halin suna fada. Gajiyayyu da yawa a jihar Kano, ɗarurrukan mutane kullum za su je fada. Duk wanda zai wuce zai gani kamar naɗin sarauta ake. Kullum sai an ci da su, sai an tabbatar an ba su wani abu. Haka marasa lafiyarmu da suke asibiti a kwance, walau sallah ƙarama, walau sallah babba, sai an je an kai musu kaya a yi supporting. Irin waɗannan abubuwa muke so su ci gaba a jihar Kano, kuma ba za mu iya ba sai da haɗin kanku, sai da taimako. Ina muku godiya ƙwarai da gaske. Mai martaba, Allah ya taya riƙo. Allah ya sa wannan dawowar ta zama alheri ga dukkanin baki ɗaya. Waɗanda suka tafi, muna yi musu fatan alheri. Zuwa abu na alheri Allah ya tabbatar. Al'ummar jihar Kano, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Malaminmu, sarkinmu, limaminmu, sarkinmu, jagoranmu, sarkinmu abun sonmu, sarkinmu abun alfaharinmu, sarkinmu abun fita kunyarmu, sarkinmu abun nunawar mu a duk duniya. Muhammadu ɗan Muhammadu, Muhammadu uba ga Muhammadu, Muhammadu jikan Muhammadu, Muhammadu mai takama da Muhammadu Rasulullah.
Eh, ka gan shi can.
Gizo gizo, fasaha Alhuda hudan sarki, sarki sarki daidai da gobe, ga jini, ga ruwa, ga bargo, ga euro, ga sefa, ga azar, dala.
A lungu yake, ka gan shi. Dan gaskiya muna son space.
Dogon asali maganin gajeren asali, duk kuɗin uban wani, wallahi ba ya iya siya wa ɗansa asali. Jikan sarkin Kano Alu, jikan sarkin Kano Abbas, jikan sarkin Kano Usman, jikan sarkin Kano Tukur, jikan ɗan iya malam gajere, jikan sarkin dawaki Idrisu, jikan magajin garin Kano Mahamudu, jikan ɗan Lawan Uku, jikan ɗan Muran Haruna, jikan Isiyaku na Abdu dogon mai linzami, jikan Fangir babban ƙarfe, jikan Isu maje tarko, jikan Wazirin Kano Ahmadu, jikan Malam Wadasuma,
Ya guri, ya guri.
Jikan ɗan Isa Sanda, jikan ɗan Isa mai ruwa, jikan ɗan Malam Kano na kai, jikan ɗan Kano Muhammadu na Kande, ɗan babban Kano mai bindiga, jikan Malam Isma'ila babba, jikan Malam Isma'ila ƙarami, jikan Malam Cigar sabon aure, jikan Ciroma Abdu, jikan Ciroma Lele, jikan ɗan Mafayan Kano Sa'adu. Ƙaddarar jiya, wallahi Muhammadu ita ce ta yau. Jiya mun kota, yau kuma mun dara. Yau ko jiya ne muka kwana. Ina alhamdulillah. Mun gode sarkin soja, mun gode sarkin soja, mun gode sarkin soja. Yau da wata ga kuma gwamnan Kano. Allah wallahi. Malam Muhammadu Alƙali Kukawa shi ne ya haifi Malam Usmanu Fulanin Misau. Malam Usmanu Fulanin Misau shi ne ya haifi Galadiman Zazzau Ahmadu. Galadiman Zazzau Ahmadu shi ne ya haifi Walin Zazzau Umaru. Walin Zazzau Umaru shi ne ya haifi Malam Aminu. Malam Aminu shi ne ya haifi Malam Abubakar Nawali. Malam Abubakar Nawali shi ne ya haifi Hajiya Naja'atu, wato yaya Hajiya Naja'atu ita ta haifi gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Haka muka yi, haka muka zaɓa, haka muka so, hakan Allah ya tabbatar. Kawai ya ɓaci, an saci ɗan damusa, kuma ta tsinke, ƙaƙa ƙara.
Your Excellency, at this juncture, as the tradition provides, the kingmakers
Where you want to bend down for here? They don't say no comot for here. They don't say no bend down. Where you want ma bend down?
Are going to pay allegiance to His Highness, the 16th Emir of Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi II. At this point in time, I'm going to give the mic to Ɗan Rimin Kano to coordinate
Of allegiance. A wannan gaba, ɗan majalisar sarki, hakimai da sauran masu riƙe da sarautun gargajiya a wannan jiha ta mai albarka za su zo su yi mubaya ga mai martaba Sarkin Kano na 16, Alhaji Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Sai an dawo daga masallaci
Manyan hakimai, ɗan majalisar sarki da sauran masu riƙe da sarautar gargajiya a jihar Kano za su zo domin yin mubaya ɗaya bayan ɗaya ga Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Zan miƙa abin magana ga Ɗan Kano wanda shi ne zai yi wannan aiki. Ɗan Kano.